أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana masu kallon wannan shiri a wannan tasha mai albarka sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kuma haɗa mu a wannan shiri Domin Ki, shiri wanda yake tattaunawa akan abubuwa da suka shafi 'yan uwa mata da abin da ya shafi rayuwarsu da ma yau da gobensu da kuma addininsu baki ɗaya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya saita harshe na a faɗin abin da yake na daidai, ya sa mu amfana mu yi aiki da shi baki ɗaya. Shirin da ya gabata, idan ba a manta ba, muna magana ne akan hadisin nan da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi wa matar shi na Aisha gargaɗi da jan kunne akan cewa ta yi nesa nesa, ta yi ƙoƙari ta gina katanga tsakaninta da laifuka waɗanda suke ƙanana, domin yau da gobe sukan taru su zamanto abin lissafi, abin zamantowa barazana ga tsira a ɗan adam a ranar gobe kiyama. An yi dogon bayani akan abin da ya shafi menene zunubi da kashe-kasansa da kuma dalilai da suke aika da mutum ko suke sa mutum ya fada zuwa aikata zunubi ko yawaita aikata su, wanda an yi magana akan dalili guda biyu, lokaci ya cin mana. Yau insha Allahu ta'ala za mu ɗora akan dalili na uku cikin dalilai da suke gadarwa da ɗan adam fadawa cikin aikata abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mishi umarni da ya aikata, ya yi, ko kuma ya ƙi yin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mishi umarni da yi. Dalili na uku shine shaiɗan. Wannan dai abokin gaba da dukkanin wani ɗan adam yake da shi, abokin gaba jinsin ɗan adam tun daga farkon samun mu har zuwa ƙarshen ɗan adam ɗin da zai ƙare, domin shaiɗan ya riga da ya ɗauki alkawari a gurin Allah Maɗaukakin Sarki cewa ba zai ƙyale ɗan adam ba sai ya ruɗar da shi, sai ya sha mishi damuwa, sai ya saka mishi shakka, sai ya kautar da shi daga abin da yake Allah Maɗaukakin Sarki yake nema ko yake so daga gare shi, duk kuwa ƙanƙantar wannan kautarwa ko nasara da yake gani zai samu. Shi sa Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatarwa da ɗan adam cewa lallai shaiɗan maƙiyinka ne, lallai ki sani cewa shaiɗan maƙiyinki ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yaɗu hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shi dama can ya riga da ya san makomarsa, ya san shi taɓaɓɓe ne, wutar jahannama khalidan fiha abada. Ya riga da ya san wannan, to gayya yake rabawa, kullun shela yake yi da yekuwa kamar mai neman ƙuri'u na siyasa, ya bi safiya, ya bi dare, ya bi jama'u da yawa, ya bi ɗaiɗaiku, ya canja yanayi, ya canja lafazi, ya san dukkanin wasu hanyoyi da zai bi. Shi dai fatansa a ƙarshe ki yi shi. Menene kuwa ki yi shi? Shine ki saɓawa Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka shaiɗan yana taka rawa mai girman gaske a gurin jagorantar ɗan adam zuwa ga aikata laifuka wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya hana shi. Yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: inna ma ya'murukum bisu'i wal fahsha'i wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Sanu dai dama shaiɗan shi har kullum so yake yi ka aikata mummuna, so yake ka aikata alfasha. Da haka ki shirya ma wannan abokin gaba, kada ki ba shi dama da zai zamanto lallai ya samu gaba ko ya samu cin galaba a kanki a mafi yawan lokuta ko kuma a lokuta masu yawa, domin wannan akwai barazana a cikin rayuwarki. Abu na huɗu cikin dalilai shine akwai shubuhat, samun shakka, raba hankali, raba tunani, wanda wannan yana da alaka da shedanci din da shedan din karan kansa. Mutum wani lokaci yakan samu shubuha akan abin da ya shafi al'amura na addini. To amma me zai faru? Ka yi ƙoƙarin duk abin da ka samu shakka a kan shi, kika samu shubuha a kan shi, ba ki iya tantance menene haƙiƙanin al'amari akan wani al'amari ba, to barin shi shi ya fi miki alkhairi. Kar ki aikata wani abu sai kin san me hukuncin Allah da manzansa a kai. Kada shaidan ya sa miki wani tunani, ya yi ƙoƙarin ya gyara miki mummuna ko kuma ya munanta miki kyakkyawa, ki biye mishi, ki fada ki aikata abin da Allah Maɗaukakin Sarki zai yi fushi da ke, ko kuma ki tara ma wa kanki tarin zunubai da sauran dalilai masu yawa waɗanda suke gadarwa da mutum fadawa cikin munanan laifuka ko zunubai, wanda lokaci ba zai bayar da mu ta kawo su ɗaiɗai da ɗaiɗai ba. Gabar magana ta gaba shine, to yanzu nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Nana Aisha wannan hani na cewa Ta kaucewa ƙananun laifuka ko ƙananun zunubai ko kuma zunubi ɗin ma gabaki da in mun ɗauke shi bi sifa amma, to sai mun ce to lallai kenan akwai wani irin ukuba ko mummunan sakamako da ɗan adam zai iya samu a cikin rayuwarsa tun a nan duniya kafin ma a je gobe kiyama a matsayin sabon Allah. Ma'ana babu wani mummunan sakamako da mutum zai samu na sabawa Allah maɗaukakin sarki kamar Allah maɗaukakin sarki ya fushi da shi, Allah maɗaukakin sarki ya gadar mishi da azaba, Allah maɗaukakin sarki ya danƙe shi. To amma kafin nan akwai wasu abubuwa masu tarin yawa da Allah maɗaukakin sarki yakan iya wa ɗan adam ukuba da shi tun a nan duniya a matsayin cewa wannan bawa mai yawaita sabo ne. Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alai ya lissafo ukuba da yawa da yawa wanda suka kai har guda 53 na irin ukuba da ɗan adam ka iya samu idan ya kasance mai aikata zunubai ga Allah maɗaukakin sarki. Abu na farko da ya lissafa, malam ya ce akwai hirmanul ilm, ki rasa hasken ilimi, domin ilimi haske ne a rayuwar ɗan adam, baiwa ce da falala da Allah maɗaukakin sarki yake azurta wanda ya ga dama a cikin bayinsa. In kina saban Allah maɗaukakin sarki, sai Allah ya ɗauke miki damar da zaki samu wannan hasken ya shige ki, ballantana ma ya haska zuciyarki ko rayuwarki. Shi saban Allah maɗaukakin sarki yana murƙushe wani haske ne na ilimi, sai ki sami ilimin ma amma babu albarka a ciki. Ki ta neman ilimin amma ki gagara riskar abin da kike so ki riska, ki same shi amma babu aiki, saboda me? Kin sabawa Allah maɗaukakin sarki. Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi yana faɗi a cikin wasu abiyat ɗin shi, ma'ana waƙe na Larabci wanda suke mashhura: shakautu ila waki'in su'a hifzi fa arshadani ila tarki al-ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asi. A nan gurin malam yake cewa na kai kukana gurin malami na, ana ya kai kukansa gurin Waki malaminsa na cewa yana samun rauni akan abin da ya shafi hadda, menene mafita? Sai ce fa arshadani ila tarkil ma'asi. Abu na farko da ya fara jan hankalinsa akai shine sai me? Karka ka matsa kai gefe da saban Allah maɗaukakin sarki. Ma'ana kenan anan saban Allah yana gadar da me? Raunin hadda, raunin fahimta, tawaya ta basira, koma baya a cikin idrakin abin da kike ƙoƙarin ki samu na ilimi. Wa akhbarani bi anna al-ilma nurun, ya tabbatar mishi ko ya bashi labarin cewa shi fa ilimi da kake gani haske ne, haske ne daga gurin wada? Gurin Allah maɗaukakin sarki. Sai ya ce wa nurullahi la yuhda li'asi, shi kuma hasken Allah maɗaukakin sarki baya ba da shi ga waɗanda suke masu saban sa ne. Da haka ukuba ta farko da zaki iya samu a matsayin wadda kika ɗauki ƙananan laifuka daidanaki, kin mayar da su kamar ba komai ba, ruwan shan ki, matashin ajiye kanki, abin jin daɗin rayuwarki, to sai Allah maɗaukakin sarki ya zare miki hasken ilimi a cikin rayuwarki. Abu na biyu akwai hirmanur rizq. Allah maɗaukakin sarki ya rufe miki ƙofofin arziki. In na ce arziki ba muna nufin dukiya kaɗai ba, domin dukiya kaɗai ba ita ce arziki ba. Kyawawan ɗabi'u arziki ne, kyakkyawan harshe da lafazi da ɗan adam zai riƙa yi arziki ne, ‘ya'ya da Allah maɗaukakin sarki zai baki arziki ne, miji abokin zama na ƙwarai arziki ne, makota da zaki zauna da su lafiya Allah ya baki makota na ƙwarai arziki ne. To kikan iya gadarwa da kanki samun akasin haka idan ya kasance ke mai yawaita saban Allah maɗaukakin sarki ce. Allah sai ya kimsa miki wata kewa a cikin zuciyarki ta yanda zaki riƙa jin kullum kamar akwai nisa tsakaninki da mahaliccinki. Ki kasa samun nutsuwa, kina jin zuciyar bata cika ba, ki kuma kasa gane menene matsalar bayan saban Allah ne maɗaukakin sarki da ya riga da ya miki katutu. Ki samu al'amuranki gaba ɗaya su dagule, su wahala a gare ki, komai zaki sai ki ga al'amuranki sun ki tafiya a miƙe, yau waccan matsalar, gobe waccan matsalar, abu kaɗan wanda duk wasu za su tashi su yi shi cikin takaitaccen lokaci, ke sai al'amarin ya gagara a gare ki, ai ta ƙoƙari a cimma amma abin ya gagara. Ki samu kunci a cikin zuciya, zuciyar ta yi duhu, kina so ki ji nishaɗi, kina so ki ji walwala, kina so ki ji farin ciki, amma ina, saban Allah maɗaukakin sarki ya ta kusan miki da haka. Ki sani yar uwata, su laifuka ko saban Allah maɗaukakin sarki suna haifar wasu ne. Sanda kika fara saban Allah guda ɗaya, kika bar shi ya zamo jikinki, kika doge, kika ki neman yafiya a gurin Allah, kika ki tuba akan wannan laifin, to zai haifar miki da wani ne. Shi sa sai mu gani mace ko ɗan adam ma baki ɗaya idan ya kasance ya saba da ƙarya, to wata rana sai a wayi gari yana rantsuwa akan ƙarya, sai a wayi gari yana saba alkawari, sai a wayi gari zai iya duk wani nau'i na laifi.
Da yake ganin shi ƙanana ƙanana, saboda ƙaryar ta haifar masa da waɗannan laifuffukan. Idan an ya mace yar uwata, idan kika ɗaukar wa kanki cewa gulma ko annamimanci shine ɗabi'ar ki, to zaki fada cikin ƙarya, zaki fada cikin cin amana, watakila ki iya farawa ƙazafi da ƙage. Kin ga ashe zunubai haifar junansu suke yi, samar da junansu suke yi. Don haka wannan kaɗai ya ishe ki uquba na ki san cewa ba ki da iya geji na sanin watakila ma wani laifi zaki fara a ciki. In kin fara da guda ɗaya, to zai iya samun miki da yawa. Shi laifi ko sabon Allah Maɗaukakin Sarki idan ya yawa a cikin al'umma, to yakan gadar musu da me? Matsala a rayuwarsu. Allah sai ya saukar da uƙubar da za ta game kowa. Allah ya ce: "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Saban Allah in yayi yawa, waccan tana kaza, waccan tana kaza, wannan yana kaza, wannan yana kaza, waɗancan suna kaza, sai Allah ya mi saukar da uquba wadda za ta game abin nan da Hausawa suke cewa kan mai uwa da wabi. Ki gani a zo rasa ruwan sama yana daga cikin uquba. A yi ruwan saman a samu fari, abin da aka shuka na noma ya gagara samuwa, yana daga cikin wannan ukuba. Zafi yayi yawa a kasa samun sassautar yanayi, duk yana daga cikin ukuba da Allah Maɗaukakin Sarki idan yana so zai yi wa 'yan adam ukuba da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Allah Maɗaukakin Sarki yana idan fasadi yayi yawa akan ƙasa, wannan ana saban Allah, can kisa, can kaza, can kaza, can kaza, laifin yayi yawa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da hukuma saboda abin da hannayenmu suka kasance suna aikatawa, da sauran abubuwa ko sauran ukubobi da yawa da aikata zunubi suke haifarwa. Kamar yadda na faɗa, Imam Ibn Qayyim rahmatullahi alaihi ya lissafa wurin guda 53 zuwa 54. To a matsayinki na mace musulma wadda ta yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki, lallai ya kamata ko ya zama dole ki tsoraci abubuwan da kike aikatawa na ƙananan zunubai saboda dalilai da yawa. Kuma bari lissafa miki daga cikin dalilan nan, yar uwata, dan ki yadda ki gane cewa eh, lallai akwai hujja da dalili da za ta sa ki ji tsoron ƙananan laifukan da kike aikatawa. Na farko, ki sani ko ki riƙa tunatar da kanki cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki zai yi hisabi, kuma mala'iku suna nan suna rubutawa, kuma za a tantance, za a yi hisabi akan wani al'amari. Na biyu, ki zama kasance mai kallon girman wanda kike saba mawa, ba abin da kike aikatawa ba. Wannan shi ma zai taimaka miki gurin ganin girman laifin da kike aikatawa da ƙoƙarin kawo kanki gyara a kan shi. Ki gane cewa so tari an samu mutanen da girman laifin da suke aikatawa, saboda tsoron azabar Allah Maɗaukakin Sarki da suke, sai suka nemi yafiyarsa, yayin da waɗanda suke aikata ƙananu ba su ɗauke shi a bakin komai ba, sai ya kasance dalili ne da zai faɗar da su ko ya kai su zuwa ga wuta. Allah ya kiyashe mu. Ki ji tsoro, ina nufin tsoro na gaske akan Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki rayuwarki alhalin kina saba mishi. Ni da ke da mu baki ɗaya ba mu san yaushe za mu cika ba. Ba wanda yake da alkawari da Allah cewa ƙarfe kaza, rana kaza, kaza ga watan kaza, a guri kaza, ina kwance a ɗaki na zan mutu. Ba wanda ya sani. To yana daga cikin haɗari na mutum yau ya aikata sabo, an jima ya aikata, ko baki san a yaushe ne Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓi rayuwarki ba. Kuma al'amura waɗanda aka cika da su suna zamantowa abin izina da za a yi hasashe da shi na cewa wannan mutum ya yi kyakkyawar cikawa ko ya yi akasin haka. Allah ya kiyashe mu. Ki gane cewa kaɗan kaɗan in suka taru suna iya zamantowa wancan ɗaya kwakwara ɗin da kike jin tsoro. To sai ki ta aikata ƙanana ƙanana da za su girma su hayayyafa har su kai miki zuwa ga wancan babba. Allah ya kiyashe mu. Gaban magana ta ƙarshe da zan rufe da ita shine, yaya ne a matsayinki na mace musulma za ki yi ƙoƙari ki gina katanga da za ta zamanto miki rigakafi tsakaninki da saɓon Allah Maɗaukakin Sarki? Abu na farko, lallai ne ki haɓaka imaninki da Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine mafi ƙarfin rigakafi da zaki riƙa, mafi ƙarfin magani da zaki sha ko ki haɗiya ko ki riƙe a hannunki na karki haikewa abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hane ki da ki. Ki ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, ki san cewa Allah yana ganin ki, ki san cewa Allah yana da mala'iku da suke rubutawa kuma za a ƙididdige. Ki san cewa Allah Maɗaukakin Sarki rahamarsa kike nema har kullum. Don haka sai ki yi ƙoƙari ki kiyaye dokokin Allah, yawaita nafilfili na abin da ya shafi salloli, na abin da ya shafi azumi, yana daga cikin abin da yake taimakawa ɗan adam ya rage mishi sabo A cikin rayuwarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗi a cikin hadithul qudsi da rawaito daga Allah madaukakin sarki, inda Allah madaukakin sarki yake cewa: "Man adali waliyan faqad adhantuhu bil harb, wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba." Har zuwa ƙarshen hadisi. Alma'ana anan, Allah madaukakin sarki yana cewa babu wani abu da bawansa zai samu kusanci da shi da aikata wannan abin sama da abin da Allah ya wajabta mishi. Abin da Allah ya miki umarni da ki yi na wajibi na rayuwarki ne da gobe, in kika yi ƙoƙari kika sauke, to wannan mi za ki samu kusanci da Allah Maɗaukakin sarki. Amma sai Allah ya ce: "Wala ya zalu abdi", bawa na ba zai gushe ba yana samun kusanci da ni. Kina zamantowa yan gaba gaba a cikin fadar Allah Maɗaukakin sarki, cikin wanda Allah Maɗaukakin sarki yake son su, zai jibinci sha'anin su, zai zamanto ya jibinci dukkanin wani lamura na rayuwarsu, kamar mutum ya yi riko da mi nawafil. Da haka in kika yi riko da nafila, kika kiyaye salloli na nawafil, ke ce sunan rawatib ɗin raka'a 12 da ne, ke ce raka'atan alfajr, ke ce shafa'i da wuturi, ke ce sallar walha, ke ce azumin Litinin da Alhamis, azumin kwana 3 na kowane wata, da sauran ayyuka waɗanda suke yawaita sadaka, wanda sadaka wadda ba wajiba ba, ma'ana ina nufin wadda ba zakka ba, duka wani nau'i wanda yake na abun da nafila ne, to in kika yi riko da shi, sai Allah madaukakin sarki ya isar miki, sai ya baki kariya akan dukkanin abin da zai kasance ya zama miki matsala a cikin rayuwarki ma baki ɗaya. Domin Allah ya ce sai ya zamanto mi kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, zai zamanto wa dan adam ɗin nan da yayi wannan riko da waɗannan abubuwa, to sai ya zama masa jinsa da zai ji da shi, ya zama masa ganinsa da zai gani da shi, ya zama masa hannunsa da zai amfani da shi ya kai zuwa ga wani abu, ya zamanto masa kafafunsa da zai yi tafiya da shi. Idan ya roƙa, sai Allah maɗaukakin sarki ya amsa masa. Idan kuma ya nemi agaji, ya nemi tsarin Allah maɗaukakin sarki, sai Allah maɗaukakin sarki ya isar masa akan wannan abu da sauran irin a tagomashi da ɗan adam zai samu idan ya riko da wannan. Don haka yar uwata, ki riko da nafila, ki zamanto cewa lallai kina yin ta domin ki samu kusanci da Allah maɗaukakin sarki. Abu na gaba shine al'amur bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Na'am, al'umman mu, Allah madaukakin sarki ya sa muna cewa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ne mafiya alkhairin al'umma. Allah madaukakin sarki ya ce: "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah." Allah madaukakin sarki ya sanya alkhairi na al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wata sifa ta musamman, wadda ita ce mai suna umarni da kyakkyawa kuma suna hani da mummuna. Da haka yar uwata, ki gane cewa idan Allah maɗaukakin sarki ya baki damar da zaki umarni da kyakkyawa, hani da mummuna, wannan hanya ce da za ta zamanto miki mai dalilin da zaki bar wani abu wanda yake mara kyau ko yawaita ƙananan zunubai, domin ke a karan kanki kina tunatar da kanki ne. Sannan kuma idan ya kasance watanki ce take tunatarwa, to sai ki sanya kunnenki ki saurara domin ya zamanto miki wa'azi da wa'azantarwa da tunatarwa. Domin dama Allah maɗaukakin sarki da ya sanya umarni ga manzansa sallallahu alaihi wasallama da ya ce mishi: "Wa zakkir", ka tunatar, sai ce: "Fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin", domin tunatarwa tana amfanan mu'minai. Da haka al'umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ta fuskoki da hanyoyin da suka dace da kuma abin da shari'a ta shar'anta, lallai dalili ne da yake samarwa da mutum karantar zunubai a cikin rayuwarsa da yau da goben sa. Allah madaukakin sarki ce: "Falamma nasu ma dhukkiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'ani su'i wa akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yafsukun." Allah madaukakin sarki idan ya aiko da azabarsa da aka yi, Allah ya aiko da umarni, aka ƙi abi umarnin, aka manta da shi, sai ce: "Anjayna alladhina yanhauna 'anis su", sai muka tsamar, muka tseratar da waɗanda sun kasance suna hani da cewa aikata mummuna. Ashe kenan in kin samu dama ki kasance cikin masu umarni da kyakkyawa, hani da mummuna, dalili ne da zai sa mi ki kauce ma wa saba wa Allah madaukakin sarki. Sannan kuma dalili ne da Allah zai tseratar da ke daga azabarsa, ko da ya danki wannan al'umma da take aikata wannan laifi da wani nau'i na ukuba da yake iya gadarwa 'yan adam shi a cikin rayuwar duniya. Dalili na gaba ko abu na gaba da zai taimaka miki gurin rashin yawaitar zunubai a cikin rayuwarki da saban Allah shine rige-rige, sauri, rashin yin ƙasa a guya gurin neman tuba da Allah maɗaukakin sarki. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu mutatahhirin. Allah maɗaukakin sarki yana son bayansa masu yawan tuba. Don haka ki yi ƙoƙari da kin san kin saɓawa Allah maɗaukakin sarki, kin yi kuskure, to.
To ki nemi tuba da Allah Maɗaukakin Sarki. Kai ko baki san kin yi laifin baki koyi da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, inda Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa yana istighfari, ma'ana astaghfirullah, yana ambata ta a yini sama da guda 100. A wata riwayar a zama guda ɗaya sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya istighfari so 70, wanda wannan hadisai daban-daban sun tabbatar da haka, kuma a cikin hadisai wanda suke ingatattu cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafai na sunna ingatattu. Da haka idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, shi ɗin nan ne da aka riga da aka yi mishi gafara, aka yafe mishi laifukan da ya aikata idan yayi, da wanda zai yi nan gaba idan ma da zai aikata din, amma me yake yin wannan istighfarin. To ina gani da ke da ba musamman inda muka nufa ba, lalibe muke yi, muna fata daga rahamar Allah, muna tsoron azabarsa. Ina muka san cewa abin da muke yi an karɓa na wajibi ko ba a karɓa ba? Nafilar da ake dan tagazawa ana yi ba mu san inda ta kai ba. To ina muka ga zamani da ke? Lallai ne mi rigegeniya gurin tuba ga Allah Maɗaukakin Sarki da yawaita istighfari a gare shi, domin wannan yana daga cikin abubuwan da suke kashe wutar sabon Allah Maɗaukakin Sarki. Abu na gaba wanda zai taimaka miki shine mai ganin girman laifi. Kar ki ɗauka cewa in kin aikata ɗan ƙanƙani shi kenan ya wuce, kamar yadda na faɗa cikin maganganu na magabata da muka faɗa a shirin da ya gabata. Kar ka kalli ƙanƙantar laifin, ka kalli girman wanda ka saba mawa a cikin wannan laifi da kake aikatawa. Don haka al'amru, wanda ya yi wannan umarni da aka ce ki yi, Allah ne, wanda ya yi wannan hani, Allah ne. Don haka kar ki raina wannan laifi, domin da yawa akan samu kalma kankani sai ta jefa mutum cikin wuta, wal iyazu billah, Allah ya kiyashe mu, saboda yanda abin da ya kudure a zuciyarsa na raina wannan kalmar da ɗaukanta ba komai ba. Kamar yadda an samu waɗanda suka aikata kyakkyawa da a zahiri za a gan shi ba wani abu, amma saboda ƙarfin imani da yake cikin zuciyarsu da ganin girman Allah da neman yardarsa, sai ya sa wannan aiki da suka aikata gashi dai a zahiri kalilan ne, amma sai ya zamanto ya gadar musu da samun rahamar Allah Maɗaukakin Sarki. Naka kakki raina gulmaki, kakki raina kyafucenki, kar ki raina cin amanaki, kar ki raina annamimancinki, kar ki raina rantsuwarki akan ƙarya, kar ki raina ha'incin da zaki wa mijinki, kar ki raina cin zalin ɗan kishiyarki da zaki, kar ki raina shiga tsakanin wance da wance da zaki. Dukka wannan wallahi ba ƙaramin abu ba ne ba. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kar ki ɗauke shi cewa ba wani abu ne, bayan mai girma ne a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, tunda Allah Maɗaukakin Sarki yayi hani da ai wannan. Dalili na gaba wanda zai taimaka miki shine dukkanin wani abu da kika san cewa yana bayuwa ko yana jan hannunki ko yana iza tunaninki da zuciyarki gurin saɓon Allah, to ki nisa da shi. Na'am, domin so tari akan samu mutum ya ƙudure a zuciyarsa ba zan kuma aikata kaza ba, amma idan ya shiga yanayin da yake gadar mai da ya aikata hakan, to sai ya zamanto wannan abun ya ja shi, ya kai shi zuwa ga me aikata wannan abun. Shi sa za mu ga a cikin labari da aka bayar na magabatan wannan al'umma, wanda yake wani mutum ne wanda ya kasance ya kashe mutane, mutum ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, mutum ya kashe ɗai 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 har mutum 100. Sai zo ke neman tuba da yafiya daga Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan laifi da ya aikata. Bai karaya ba, bai sare ba, bai ɗauka cewa ƙofar tuba kawai shi kenan, ni laifin da na ya girmama ba. Sai ya zo yake tambayan masani ko malami a cikin al'ummarsa, sai ya ce mishi ka tashi ka tafi daga wannan garin da kake rayuwa, ka tafi gari kaza da gari kaza, domin a cikin wannan garin akwai mutane da suke bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka in ka je ka same su ka zauna da su, to za ka bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki, za ka dawo kana ƙoƙarin kwaikwayon su, domin mutane ne nagartattu. Wanda wannan labari ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar, kuma yana nan a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Da haka ashe environment yana taimakawa gurin mutum ya aikata sabo ko ya aikata nagartaccen aiki. Ki kalli a wane environment kike zaune, menene idan ya faru yake sa ki kike aikata kaza, to sai ki ƙoƙari dukki a aske ko ki yayyanke waɗannan igiyoyi ko wannan dalili da suke gadar miki da aikata. Daga cikin manya akwai ƙoƙarin samarwa da kanki abokan mu'amala da yau da gobanki waɗanda suke nagartattu. Aboki yana da tasiri mai girman gaske a gurin rayuwar wanda yake abokantaka, domin za a wayi gari Halayensa a hankali a hankali suna naso a jikinki. Kai in ba a yi wasa ba, daidai da yanayin maganar ku, idan aka daɗe ana tare sai a ga ya fara zamantowa ɗaya, saboda yadda kuke da kusanci, saboda yanayin yawaita magana da kuke yi a tsakaninku, saboda kaza, saboda kaza. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurare daban-daban ya kwaɗaitar da cewa lallai mutum ya yi ƙoƙari ya samu nagartaccen aboki, saboda aboki yana kwaikwayo daga abokinsa. Da haka ya zamanto mulazamaki abokanki ne da kullum, wanda in an gansu ana sa ran za a ganki. Abokankin nan kuma karki raina kankantar lokacin da kuke yi, in dai yaumiyan kuna tare to ki kula. Abokan karatu ne na makaranta, abokai ne a wurin aiki, abokai ne a unguwa, ko ƙawaye nake so in ce a unguwa, ko ƙawaye ne a kaza, ko ma dai menene, ya zamanto ki yi ƙoƙari ki samu wa da kanki nagartattun rufaka, nagartattun ƙawaye, abokan yau da goben rayuwa, domin samun akasin haka ɗin to zai gadar miki da matsala. Allah Maɗaukakin sarki da ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ashe taƙawarki kaɗai ba za ta wadatar ba, kina buƙatar ki samu waɗanda za ku tafi tare da su, ya zamanto kina ganin me suke yi, kuna kwafa daga ayyukan juna. Shi sa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha. Ki yi haƙuri, ko da kina zaune da ƙawarki tana miki wata ɗabi'a watakila wadda ba kya so 100%, matuƙar wannan ƙawar taki mai tsoron Allah ce, mai kiyaye dokokin Allah, mai ambaton Allah, mai yi wa iyaye biyayya, mai bin miji sau da ƙafa, tana zaune da kishiyar ta lafiya, ba cuta ba cutarwa. In kun zauna abin da ya shafe ku za ku yi magana, ba za ta ɗauko miki labaran da ba su shafe ku ba, ba ta ɗauko miki gulma da annamimanci da kaza da kaza kuna, to ki yi haƙurin zama da ita. Saboda me? In kika yi haka din ne to za ya zamanto alaƙa ku ta kasance nagartacciya, ingantacciya, da ake fatan wannan alaƙa za ta ja ku tiryan tiryan ba iya duniya ba har a zuwa ranar gobe kiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya ce al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Dukkanin wata alaƙa da kika gani kuna yi a duniyan nan, kowace irin ƙawa ce, komai kusanci, babu abin da zai riƙe muku wannan alaƙar har aljanna sai tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa ki gadarwa, ki samar wa kanki wani tsari, wata rariya ta musamman da zaki riƙa tace abokan rayuwa, saboda lallai musamman ga mu mata muna yawan ɗauka daga ɗabi'u da halayen abokiya ko ƙawa da muke mu'amala da ita yau da gobe. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum an yukhalil. Dan adam yana kasancewa akan addinin abokinsa, akan addinin amini yake, akan addinin ƙawarkin nan. In an ce addini ba wai ana nufin addinin musulunci, wata za ta ce ani musulma ce ita musulma. A'a, abin da mutum ya mai da shi yau da gobensa yana kwaikwaya daga abokin da yake mu'amala da shi. Idan juninta ƙarya tun yau da gobe tana yi, kina ganin ba matsala ba ne, ke ma wata rana ki ce barin dan ɗana, idan an ɗan shiga wani yanayi to ni ma barin irin yadda wance take yi. In juninta kaza ke ma zaki, in yan sharholiya ce zaki, in mai ibada ce yau tana yi gobe tana yi, ke ma zaki fara mi yunkurin ki ce a barin kwaikwayi abin da wance take yi ma in samu in dace. Don haka dai uwa, wannan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar hadisi ne mai girman gaske. Jan kunnen nan da ya mana na Aisha radiyallahu anha jan kunne ne mai girman gaske da ya kamata a matsayina, a matsayinki, a matsayin mu baki ɗaya na matan muminai da ba mu da wani abun koyi da ya kai mata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yi ƙoƙari mu yi riƙo da irin waɗannan nasihohi, domin su ma sun yi aiki da su, kuma lallai mu ma ba mu da wani abun kwaikwayo ko madubi sai su ɗin. A nan zan dakata insha Allahu ta'ala. In Allah Maɗaukakin sarki ya mana ni'ima zuwa sati na gaba za mu ɗora akan wani nasi ɗin na gaba. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
What's your